Bismillahi wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahu bi ihsani ila yawmiddin. Wa ba'da, yan uwana musulmi, assalamu alaikum. A gurguje ina so nan zan yi wani tsokaci wanda ba shi da yawa game da yadda nake ganin cece-kuce a social media game da ƙadiyyar almajirai. Ina cikin uzurori da yawa, na ta ganin saƙonnin mutane wanda in irin wannan lamari ya faru da ake cece-kuce, nakan samu saƙonni na maganganun mutane kan cewa suna da sha'awar su ji mu ɓangaren me za mu iya faɗa, domin kowa da irin jawaban da ya fi fahimta a kuma bakin mabambantan mutane. So akwai maganar da in ka faɗe ta, wani in ya faɗe ta ba za ta yi tasiri ba. Amma akwai maganar da in wani ya faɗe ta zai yi tasiri. To wannan ba wani abu ba ne face falala ce daga Allah da kuma yadda Allah ya sanya fahimta da hikima daban-daban a hannun mutane. Issue na almajirai, duk da na ga akwai karatuka na manyan malamai da aka yi ta yankowa ana sharing, wannan kaɗai ma sun isa su zama hujja, musamman karatukan su Dr. Sani Rijiyar Lemo da kuma karatuka na kamar Malam Sheikh Malam Abubakar Birnin Kudu. Na ga karatunsa shi ma da ya magana tsokaci akan almajirai. Akwai, na ga kaman karatun Albani shi ma, Sheikh Marigayi Albani Zaria, shi ma na ga karatunsa game da wannan issue ɗin. Malam Ja'afar ma shi ma, in ban manta ba, kamar na so in ga makamancin wannan. So idan da za a bibiyi karatukan wayannan malaman, to ina ji ya ishi jama'a su zamanto sun san meye mafita game da issue ɗin almajirai. To a issue ɗin almajirai, abin da nake so in ɗan ja hankali da kuma shawara, musamman yadda na ji ana ta cece-kuce ko an ce wata 'yar wasa Hausa ta fito ta yi wasu tsokaci, wannan ina ji shine ta da wato ainihin hayaniyar. To amma ba ma wannan ba ne shine damuwa na, issue ɗin shine damuwa na, ba damuwa ta ba ne wacce ta ce kaza ko wani wane ya ce kaza ko wani mawaƙi ya ce kaza. A'a, wannan ba shine hadaf ɗin ba, wannan ta iya yiwuwa akwai wani abu da ke tsakaninsu. Amma mu dubi zallan issue ɗin mu gani. Na sha yin magana, ko in ce na taɓa yin magana akan abin da ya shafi issue na almajirai. Yana daga cikin abin da in na duba yakan dame ni matuƙa, matuƙa, matuƙa. Kuma har yanzu wasu akwai irin kallon da suke ma abin ta wata fuska. To amma ko ba komai, mai hankali yana iya kallon abin ya tantance shi. So a mas'ala ta, bari in ɗauki mas'ala guda ɗaya. Ita wanda ta fito tana wannan maganar na abin da ya shafi ana haihuwan 'ya'ya, ana zubar da su, ana waye-waye. Eh, gaskiya ne. Amma idan muka dubi lamarin, ita kanta da take wannan surutu, ita kanta take wannan surutu, na farko idan kuka dube ta, abin da Larabawa ne suke da cewa faqidu shay'in la yu'tihi. Wanda ya lacking ɗin abu, wato wanda bai da abu, bai kamata a ce ya iya ɗaukan abin ya bayar ba. Idan kuka dube ta na farko, ita wannan mai magana, ba wai ina ce maganarta ba gaskiya ba ne, eh, akwai ƙanshin gaskiya a maganarta, amma ita kanta tana buƙatan gaskiya. Domin gyara ne kan gyara. Ba ta yi aure ba, kuma ba ta da shirin yi. Wannan ma shine magana. Ba ta yi aure ba, ta da shirin yi. Sun sa harkan su ta harka ce ta menene? Harkan mu abin da muke kira shine harkar ruguza tarbiyyar al'umma wanda suke ganin a matsayin sana'a. Shine suka sa a gaba. Wanda wannan ya fi hatsari sama da abin da take magana a kai wannan ɗin. Domin idan tana tunanin cewa haihuwan almajirai ana zubar da su shine matsala, to kuma za mu iya cewa muna haihuwan ne ko kuma kuna ba mu matsala ta fuskar ruguza tarbiyyarsu. Kun ga illa ku tafi illa almajirai. Wannan gaskiya ne. Ba wai ina ce maganarta ba gaskiya ba ne, gaskiya ne, amma ina so in nuna musu in ku cewa ba wai ita ɗin da take maganan ba ita ya cancanta ta fito ta wannan maganan ba. Domin ita kanta bata san ma me ake ce ma haihuwa ba tukunna, dan bata yi ta haifa ba.
Eh, wannan shine abin da nake so ku gane. Bata haifan ba tukunna kuma bata shiri. Haka ba ita ya kamata ta fito ta gaya ma mutane cewa wai almajirai kaza kaza ko mutane suna haihuwa suna kaza kaza ba. A'a, ki bari tukunna ke ɗin sai kin haifa, kin san zafin haihuwa, sannan kin san muhimmancin abu, sannan ki fito ki magana. Amma yanzu wannan maganganun ba za su yi tasiri a cikin zukatan al'umma ba har sai an ga kin kama hanya, ke ma kin zama uwa tukunna, sannan ki san menene responsibility na yara kafin a je mataki na gaba, kamar yadda Allah ya ce la tarkabunna tabaqan an tabaqa. So sai matsala ta gaba wanda shine kai tsaye nake so in tafi, matsalan abin da ya shafi almajirai. Ko shakka babu dole mu gaya maka mu gaskiya. Na ga Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ya yi wasu maganganu da ba duka na saurara ba, gaskiya ba zan yi hukunci ba. Wasu yanki ne ko in ce ko seconds ne da na ga wani ya yanko shi ne na iya gani, amma na ta ganin jawaban ban saurara ba, amma na saurari wani yanki na jawabansa. Shi ma akwai ƙanshin gaskiya a jawabansa wanda ya kamata mu duba, amma idan aka duba abin za a raba ma kowa laifi ne. Na farko, iyayen da suke kai 'ya'yansu almajiranci ya kamata su fahimci cewa a hadisin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa ce kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyya. Dukkaninku masu kiwo ne kuma za a tambaye ku game da kiwon da aka baku. So kaga ashe kiwon a nan idan ka haifi ɗa kai za ka yi kiwon sa. Me kiwon a nan? Responsibility. Cin ɗan, shan yaron, tufafinsa, karatunsa. Bai yiwuwa ka ɗauki yaron kai ka watsar da shi. Muna duba wannan matakin. Ka je ka kai shi cewa wai karatu ba tare da ana duba wa'innan matakan na cinsa shansa ba, ta yadda yaron zai zama na ya tsaya da kafansa. Sannan a batun maganan almajirci shine bara kenan wanda ake haɗa shi da almajirci. Karatun allo kamar yadda muke faɗa daban a bambanta da kuma zuwa almajirci daban. Yaro yana ƙarami, kowa ya riga ya sani a shari'ar musulunci uba shi ke ɗaukar nauyin ɗansa tun kafin ya kawo zuwa ƙarfinsa. In ya kai ƙarfinsa ya balaga, to shine yanzu ya kai matakin da ya mallaki hankalin kansa, zai iya ɗaukar responsibility kansa. Amma yaron da bai kai wannan matakin ba, shekara 7, shekara 10 ko shekara 9, ka ɗauki yaro ka je ka ce shi zai nemo abin da zai ci. To ina ga a nan ba ka yi adalci ba kwata-kwata. Wannan ya zama tilka irin kismatun diza. A wannan mataki ko menene ake cewa dabba ce ka turke ta a gida, kana da zuwa ka nemo mata abinci, bare a ce ɗanka wanda yake ɗan adam ne ya fi dabba muhimmanci. A wannan mataki kun ga akwai kuskuren da ya kamata a nan ya kamata a gyara, ba batun maganan wai a ce a daina karatun allo ko kuma a daina kai yara karatun allo ba. Gyara za a yi. Shi Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso da ya magana akan wannan, su ma laifin akwai tasu. Wani yunƙuri suka yi wajen abin da ya shafi gyara makarantu na almajirai, in ma za a kai su wasu guraren a kai su cikin mutunci, ya zamanto cewa kamar yadda ake gyara makarantun boko, to su ma na almajiran a mayar da hankali akai me suka yi akan wannan. Kuma alhali su ma almajiran 'yan ƙasa ne kuma da su ake zaɓe su wato kaɗa ƙuri'a su a zama shugabanni. Wani ƙoƙari suka yi wajen inganta makarantun almajirai ɗin ya zamanto an yi socializing, an yi modernizing nashi, an mai da shi na zamani ta yadda za a inganta abin kamar yadda muke gani a ƙasashen Sudan da sauran Misira da sauransu, ta yadda za a hana su yin bara. Wannan kenan. Duk da mun sani iyaye suna nasu, yanzu ina faɗin na shugabanni ne. Shugabanni suna da nasu wannan, wani ƙoƙari suke yi. Kuma wayannan ɗin ai 'yan ƙasa ne, suna da haƙƙi, suna da umma ko wata buƙata za ka zo ka ce su zaɓe ka. Su ba su da buƙatan da ya wuce wannan ɓangaren idan ana neman a biya musu nasu buƙatan ne. To kun ga a wannan dole za a duba a gani su ma nasu wayanda suke magana akan matsalar su ma da nasu. A duba a gani, ba wai maganan hanawa ba ne, ya za a inganta abin ta yadda zai zama yana cikin tsari. Wancan na faɗi na iyaye, dole uba shi zai nemo abin da zai ba ma 'ya'yansa su ci. Ni mu da ake magana ana maganan almajirai, mu ma muna fa daga cikin almajiran saboda mu ma mun taɓa mun ji. Ba zan manta ba, ina faɗin wannan a koda yaushe, ina sake faɗi. Mahaifinmu akwai sanda ya taɓa ɗaukar mu ya kai mu ƙauye can mu karatun allo. Lokacin da ya kai mu karatun allon nan, a cikin ƙa'idar makarantar ma ba a bara. Ba maganan ma wai mu ɓangaren ba, a'a, ba a bara. Duk wanda zai kawo ɗansa zai kawo sa da abincinsa da komai nasa, yaro ba zai bara ba, karatu kawai zai yi. Saboda ba yadda za a haɗa gudu da susan ƙafa. Mu duk wanda ya karatu ya san wahalan karatu, ya san akwai wahala matuƙa kai karatu sannan ka yi wa ka yi ka nemi kuɗi. Dole ka bar ɗaya kai ɗaya. Neman kuɗi da karatu ba a haɗa su tsakani ga Allah. To mu a wannan lokacin da mahaifinmu zai kai mu, lokacin sai da ya nemo buhun garin rogo da doya da shinkafa Da galan galan na manja da man gyaɗa ya kaɗa mu ya kai mu makaranta da shi. Kaga ba mu da buƙatan sai mun je mun roƙa. Abincin da za a ci ma na gidan malam sai mun ga dama za mu ci, saboda me? Muna da nama a ɗaki za mu girka. To in duk uba zai iya ma wannan, ina gaya muku mu tun a wannan lokacin kenan haka ake yi. Wasu in suna maganan kallon karatun allo suna mishi kallon yadda iyayenmu suka yi a baya ne. To ba yadda za ka yi haɗa wannan zamanin da zamanin su, saboda yanzu abubuwa sun caccanza, kai ma ka sani. Idan ko abubuwa canza, to ya waje kowa ma ya canza. A canza salo ta yadda yanzu harkokin ta'addanci da harkoki na abubuwa sun yi yawa. Ƙofa ake jira a samu kafa da za a iya lalata future ɗin al'ummar mu ta arewa. To a wannan mataki gaskiya ina jan hankali gaskiya masu shiga meye shara ba shanu game da harkan ba su sani ba su daina wannan. Batun maganan kuma a zubar, a haifi yara a zubar da su, wannan ma baya daga cikin tsarin addinin musulunci. Mutum ya haifi yaro bai san cinsa bai san shansa ba ko ya tura shi gaba wai karatu. A nan Abuja gashi nan, abin da ya fi ban mamaki, dan Allah kai a tunaninka a irin tsari na Abuja, ina batun maganan yaro ya zo ya karatun allo irin tsarin tsangaya a nan garin Abuja? Zo ka ga yaran gasu nan. Zan tafi siyan yogurt wani guri, Habib Yogurt, a wajaje wasu gurare. Zan je in na sauka daga abin hawa, za ka ga yaran nan sun zo suna nema. Wasu ma a cikin bola za ka ga suna ɗan roban da aka siya na yogurt ɗin suna tanɗewa, suna lashewa, suna neman abin da za su ci. Ina yaron nan karatu zai zauna mashi? Sannan mafi kuma iyayenmu a baya a lokacin da suka yi karatun tsangayan yun, ai sun yi sun haɗa da bokon. Yanzu galibin almajiran da ake kai su ba a barin su yi karatun boko. Kuma kowa ya fahimci cewa rayuwar nan akwai buƙatar cewa yaro ya ɗan tsaya karatun zamanin. Saboda yanzu da zamanin ne ake juya abubuwa, hatta addininka ba ka iya taimakon shi ta wani ɓangaren in ba ka haɗa da na zamanin ba. To kun ga ashe abu ne wanda ya kamata gaba ɗaya mu duba mu gani saboda mu kama kanmu solution. Kar mu zo garin son rai ko garin son kishin abin da muke kai na almajirci ko karatun allo ya sa kuma mu gyara kurakuran da ake nuna mana. Saboda mu riƙa duba future namu. Maganan gaskiya kenan. Yaro fa ba zai yi yaro ƙarami ba a ce yaro ɗan shekara 7 a tura shi allo, karatun allo, kuma a ce shi zai nemo abin da zai ci ba saboda ya san muhimmancin karatun. Mu ba mai bara ba kuma alhamdulillah mun san muhimmancin wannan karatun. Mun san muhimmancinsa. Wannan shine magana tsakani ga Allah, tsakani ga Allah. Duka wannan abubuwan muna yin shi ne muna jan hankali ba don kuma sai don saboda al'ummarmu, al'ummarmu. Ba daidai ba ne kuma mutum ya zo ya dinga haihuwa yana zubo 'ya'ya kuma bai da abin da zai ɗauki responsibility nasu. Sai ƙare-ƙaren aure, kana da mata ƙwaya ɗaya kuma baka da halin da zaka iya riƙe na biyu. Ka ƙaro na biyun ta zo ta zuba 'ya'ya kuma ka ce wai da wa talauci Allah ya zo maka talauci. Allah ne ya ce haka, ba inda Allah fa ya ce haka. Tuntuni ma Allah da ya tashi me ya ce? Fa in khiftum alla ta'dilu fawahida. Fankihu ma taba lakum minan nisa'i masna wa thulatha wa ruba'. Fa in khiftum alla ta'dilu fawahida. Me fa in khiftum alla ta'dilu? Kar in kun ji tsoron kai ku adalci, ana nufin cewa so ka nuna ma wancan so sama da wannan shine adalcin ake magana. Adalcin fa ya kama hatta wajen zama, abin da za ta ci, ƴaƴan da za ta haifa. Duk wayannan fa ka shirya ma wannan. In ba ka da hali, Allah ya ce falyasta'fifil ladhina la yajiduna nikahan hatta yughniyahumullahu min fadli. Wanda ma bai ma taɓa yi ba an ce kar yayi, ya kame sai Allah ya wadata shi da falalansa, bare kai da kayin bai ƙarawa za ka yi. A ina addini ce haka? Ya kamata mu riƙa domin ai magana sai mutum ya ce ai rashin tauhidi ne wa ya mutuwa tashi. Tauhidin nan fa kowa ya riga ya sani akwai al-akhdhu bil asbab wanda la yunafi tawakkul. Al-akhdhu bil asbab, riko da sababi wanda baya kore tawakkali, duk wannan kowa ya san shi a babin tauhidi. Amma sai ga mutum ko ya riƙe abu ƙwaya ɗaya yana hujja da shi. Ya kamata mu kiyaye jama'a. Ni shine tsokacin da zan riƙa kan zan dan yi akan abin da ya shafi almajirai. Kowane uba in zai kai ɗansa almajirci ya kula da ɗan nan, ya siya masa abin da zai ci, kuma duk wata ya riƙa turawa da kai yaron ne ya bara ya za a yi karatu, karatun ake so to sai karatu ya albarka. Wannan shine. Allah ta'ala ya mana tawfiki, Allah ya shiryar da mu, Allah ya ganar da mu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.